Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na wato siyasar Najeriya yau. Shirin siyasar Najeriya yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum kuma jigo a jam'iyyar APC. Sannan kusa da shi akwai Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, wanda tare da su ne za mu duba abubuwan da maudu'in namu yake magana, inda za mu karkata ne a game da yunkurin da matasa suke ci gaba, inda suka dage lallai kam zanga-zangan nan babu gudu babu ja da baya a gobe, duk kuwa da irin matakai da hukumomi suke ɗauka. Mun ga cewa yadda su kansu wato majalisa ta kira taron gaggawa domin tattauna kan hanyoyin da za a bi don a ga cewa an samu mafita. Sannan kuma shi kan shugaban majalisar wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya samu ya tattauna da matasan Najeriya duk da ƙoƙarin da ake domin a samu mafita, amma dai da alamu har yanzu ba a cimma wato matsaya guda ba. To za mu ji shin yaya wannan al'amari yake, sannan kuma yaya zanga-zangar ne ya kamata kasance muddin dai ana son ta kasance ta lumana domin gudun kada garin gyaran wato gira a rasa ido. Ta san bari mu fara da kai akan abin da ya shafi wannan zanga-zanga. Na ɗaya dai wasu na ta ganin cewa kamar akwai sakaki ne ga ɓangaren ita kanta gwamnati, ganin cewa matasan nan sun bayar da dogon wa'adi kafin masu gudanar da zanga-zangan nan. To amma duk irin tsare-tsaren da ya kamata aka yi tunanin gwamnatin za ta yi domin ta daƙile abin, abin ya gagara. Wani ke sai kusan a ƙarshe ne gwamnati take shiga ta fita nan, ta shiga nan, ta fita nan, amma kuma bisa dukkan alamu ba lallai ba ne wato wannan da zanga-zangan nan ta daƙilu, musamman ganin cewa yau shine jajiberanta, gobe ake sa ran za a yi tsunduma. Kai me ka fahimta game da wannan lamarin?
To na farko dai abin da nake so ka sani shine zanga-zanga tana iya yin tasiri ko ba za ta yi tasiri ba saboda dalilai wanda ba su wuce ɗaya, biyu, uku ba. Gwamnati a ɓangaren da ake kallo, wani zai iya kallon cewar ta yi wa abinsa riƙon sakainar kashi, wadda kuma ba lallai ba ne ya zama hakan. Amma kamar shauran gwamnatoci da za ka iya gani idan kana nunawa, ai Afirka ce. Afirka kuma wannan zuwa daga bayan shine al'adunmu da halayenmu. Irin we are not upfront a kan abubuwan da ake yi a rayuwa. To misali, idan ka duba, akwai hangen da mutane suke yi ne, sai daga baya ma nake tunanin cewar ai gwamnatin nan, shugaban ƙasa akwai abin da ma bai sani ba. Domin daga bayan nan da na fahimci cewar da ya sanin, za ka ga akwai sauye-sauyen da ya dinga yi. Misali, ko da tun kafin wannan ya yi maganan harkan bawa ɗalibai tallafi da ka sani, wannan NELFUND ɗin, wanda yau kusan mutum za a ba da miliyan 850 wa 'yan makaranta. Na san kusan wayannan mutanen sun fara ganin wayannan kuɗaɗen da nake magana. Na biyu, wannan mutumin ya sa hannu na sahalewar ƙaramin albashi naira 70,000. Kafin wannan lokacin duk wani ma'aikaci a ƙasar nan ya yi ƙoƙari yana ba su abin da ake cewa wage award, wato wage award 35,000 biyar. Ana cikin wannan sai ya ce to ma ya ƙara musu abin da ake cewa allowance ko wata peculiar allowance na kashi 25 zuwa 35 na albashin ma'aikatan Najeriya. Wannan kenan. Na biyu, na huɗu, za ka duba ka ga wannan mutumin ya kai ƙananan jihohi kotun koli daga ke sai Allah ya isa, kuma ya yi nasara ya kawo abin da muke cewa 'yancin kashe cin gashin kai na ƙananan hukumomi, wanda ake cewa local government autonomy. Wannan kenan. Bayan wannan, in ka duba irin kuɗaɗen da yake ingizawa jihohin Najeriya, ko satin makon da ya wuce ya tura ma jihohi wasu kuɗi na musamman wanda ma ba a fayyace ko menene ba a ciki. Irin akwai kamar jihar Zamfara ta samu kusan biliyan 49 zuwa 50 ne. Irin jihar Gombe ta samu wajen biliyan 26 ko da tara ne. Irin jihar Kano ta samu biliyan 6, haka jihar Abuja ta samu biliyan 6. Ina kusan takaita ma, ina ganin jihar Kaduna ne kawai ban ganta ba a cikin wayannan irin kuɗaɗen, ba sa cikin wayancan kuɗaɗen da ake rabawa na yau ma abin nan.
Kuɗaɗen kaso.
To idan ka duba wa'annan a cikin wannan yanayi na kwana-kwanan nan, ya tura tirelolin shinkafa tirela 20-20 kowace jiha. Sannan a jiya ma ya sa hannu na ganin cewar an fitar da shinkafa ana sai da ita buhu Ana sai da buhu a naira 40,000 40,000.
Mm.
Sannan idan ka ƙara matsawa, a wannan lokacin ne muka ga an sahalewa kamfanoni masu abin nan sarrafa ɗanyen man fetur. Ka fahimta ai?
Mm.
Irin su Dangote Refinery da maka modular, sauran modular refineries din, duk wani saye da za a yi an sahale musu a saida musu ɗanyen man fetur a naira ba a dala ba.
Mm.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Sannan ina son ka gane cewar duk waɗannan abubuwan da ake yi din ana yin su ne domin ƙoƙarin ganin an kawo sauƙi wa mutane. To ba nan gizo take saƙa ba. Idan ka dawo ka duba a hukunce-hukuncen da shi shugaban ƙasa ya yi tun da wuri, ya irin ɗan taɓa shi wannan, ma'ana cire tallafin mai ɗin nan ya fi kowanne haɗari.
Mm.
Ai akwai tallafin da duk ka sani an cire a baya, irin shugaba Muhammadu Buhari ya cire tallafin wutar lantarki, ɗan kaɗan ya rage.
Mm.
Ya cire tallafin kalanzir, ya cire tallafin diesel, ya cire tallafin aikin haji, ya cire tallafin taki da gona, duka irin waɗannan abubuwan.
Mm.
Amma da yake a harkan man fetur ɗin da ake ɗan sha a naira 280 ko 270 ne kafin ya tafi, mutane ba sa ganin, ba sa jin wannan al'amarin. Kuma kar ka manta yadda ake nuna mana cewar da bayanan da aka yi mana muka gamsu cewar tallafin man nan yana wasu mutane ne suke azurta da shi, ba ƙarya ba ne. Idan ka je jihar Kano ko jihar Enugu ko jihar Sokoto, idan da suna karɓan naira biliyan 9 a kuɗin abin nan na ƙasa, shiga na ƙasa daga asusun gwamnatin tarayya, wallahi suna karɓan wajen biliyan 19 yanzu ko 20.
Wato ya ninka dai.
Ya ninka kusan sau uku, haka ma na ƙananan hukumomi.
Mm.
To idan haka ne, wannan damar da kyauta da sauƙi da yake turawa jihohi, me jihohi suke wa 'ya'yansu na jiha?
Wato kai dai kana ganin shi shugaban ƙasa matsalar ba a nan take ba. Wato matsala ce da ke jihohi.
Matsalan ba ko da akwai matsala ta ɓangaren sa ta gwamnoni, babu sauƙi da tausayi.
Mm. Eh. To ina ganin kafin mu je ga jihohin, bari mu je ga shi injiniya. Na san kila ba mamaki shi yanda ya kallaci abin zai iya shan bamban. Kai injiniya, ka kallaci wannan wato ɗauki ba da ake ta faman yi domin a ga cewa an kashe wannan zanga-zanga, domin mutane da yawa har waɗanda ba sa ma wato ba sa goyon bayan zanga-zangar sun gamsu da cewa halin da ƙasar take ciki, irin matsin rayuwa da sauran matsaloli ga sunan daban-daban, rashin tsaron nan, duk dai abubuwan da matasan suka gindaya kusan 12 nan, babu wanda babu shi a ƙasa. Kai me zaka ce?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Mun zo dai a daidai wannan lokaci da ya dace mu ma mu yi magana akan wannan zanga-zanga ta matasa yamu yamu da suke ta yunkurin tasowa su jikata, ko kuma in ce suna son gwamnati ta tsoma baki akan cikin lamarin nan, saboda mutane mun sha hidin cewa mutane na cikin mawuyacin hali, kuma ƙasa babu tsaro, ƙasa ga ta nan dai. Wato Ummul aba'isin dai kamar yadda Sardauna hidi, na ɗaya dai cire tallafin man fetur shi ya ƙara haddasa da wasu abubuwa da suka tunzara matasa. A tun baya ana ganin kamar kuɗin da ake ɗan samu tunda sun ninka za a yi samu sauye-sauye a ciki, har kusan an sashe shekara da wani abu ba wani abin da ya canja. Mutane maimakon ma a samu sauƙin rayuwa sai ƙara ta'azzara ake. Wani gidan shi idan ana cin abinci sau biyu an koma sau ɗaya, idan ana ci sau uku to a ga cin ɗayan ma ya gagara. Dan akwai mutumin da ya gaya man shi yanzu a gidan shi ma an koma sau ɗaya ake cin abinci a sati. Saboda haka a sati guda to ba ma abin nan ba yanzu kaga ba ƙaramin gwanda kuma mutumin nan sai ya fito ya taho cikin gari ya zo ya nema, yana yin sati guda bai koma gida ba, ya tura mutane abin da ya samu.
A sati ba ma rana ba ma rana ba. Abin ya ɓaci da yawa. Mm. Mm.
Su ma can gidan su dan abin da Allah ya hore su dan ta utilizing din shi dai kan yanda su ma za su samu sauƙin rayuwarsu. Sai da bai yiwuwa a ce ka zanna ka kwana ɗaya ka kwana biyu baka ci abinci ba.
Mm. Mm.
Dole ne duk tsada shi, kuma Allah dai zai ba da buɗe hanyar da za a samu. To amma mutane na cikin mawuyacin hali, shi yasa su kuma mutane suka duba, matasa suka ce bari su zanga-zanga saboda gwamnati ta san halin da ake ciki. To ko yanzu dai ko ma ba a yi zanga-zangar nan ba dai gwamnati abin da suka gindaya mata ta ji tsoro, kuma ta ɗauki duk abubuwan da suka sharɗanta cewa ga abin da suke so a yi musu, kuma gwamnati a halin yanzu ta ɗauki wannan abubuwan ta ce kuma za ta yi musu. So kaga ko da yanzu ba a yi ba to an dai girgiza a kan. To kuma su matasan nan akalla dai suna son su nuna cewa su Yanzu dai ya kamata su nuna ma gwamnati hoɓɓasa cewa su ma sun isa su yi wani abin da dole gwamnati za ta san cewa da su. Kuma gwamnati, kamar yadda Sardauna ya haɗe cewa gwamnati na yin abubuwa da dama a halin yanzu din ma da ake cikin wannan da ake ta cewa malamai sun je waye sun je, duk yana ganin cewa wai kuɗin shi ne ya kashe ya zo. To kuɗin shi ya kashe ya zo, dan ya kashe kuɗin shi kuma mutane ba za su samu sauƙi ba, dan me aka ɗora shi? Ai dan an san zai yi. Mutum nawa ne ke kashe kuɗin nashi kuma bai ci zaɓe ba? Ai suna nan ba su kilguwa. Za ka zo kashe maƙudan kuɗi wanda ka tattara iya gaba wannan tunanin cewa in ka zo kai ma kuɗin da ka kashe za ka sauya. To kuma ana tunanin manufofin naka ko kuma manufofin da za ka zo ƙudurar da za ka kama jama'a ya zanto cewa ƙudurar ba wasu ba ne wanda za su mutane za su gamsu da su. Sai da haka sai a je a zaɓo wanda bai da ko sisi amma kuma ƙudurin shi masu kyau ne, wanda kuma ana kyautata zaton cewa in ya zo ya hau za a samu sa'ida. So kuma yanzu duk da dai wuri ya ƙure, ya kamata a ce gwamnati tana dan wayar da kan mutane awareness in ta yi abubuwa, dan ba kowa ba ne yake sanin cewa kamar yanzu da aka ce an saida a dinka saida shinkafa kan farashi 50,000 ne nake gani ko to 40,000.
40,000. 40,000 suka Sai dai kuma amma ba su bayyana wa mutane ranar za a fara ba da kuma guraren da za a je a same ta ba.
To kaji duk wanda aka samu wannan tangarɗo ɗin. Kuma sannan shugaban ƙasa ya ce ya buɗe bodojin ƙasar Najeriya saboda a mutane su ɗan samu a samu sa'ida. To da yawa za ka ji an ce ba a buɗe ba, duk inda ake zaton duk da an zaɓi kamar wurare daban-daban wasu aka ce an buɗe ƙohin, to ƙohin ko su kwastam ɗin ka je kai musu magana su ce su ba a ba su dama ba.
Wato dai umarnin bai aiki ba.
So an dai buɗe bai kai musu ba. An dai buɗe. To duk irin wannan abubuwan ne matashi da yana ka shiga ya je wata ƙasa nan kusa da mu makauta ya so kaya ya shigo da shi baki baki ya saida ya koma. So zai samu ɗan abubuwan kayan masarufi wanda ko bai je gida ba ya tutura abubuwa, za a gidan shi an wadatu da abinci, an wadatu da abin da har ma ya tura ma wasu ba ma gidan shi ba, a je a ɗan samu wadatuwan cin abinci da dai sauran kayan masarufi na yau da kullum. So abubuwan ne duk suka zo aka takure, an takure jama'a, gashi kuma an zo an hana mutane noma. Wannan bandit din sun shigo sun takure, maimakon mutane su zamanto cewa ana zuwa gona ana ma rage wani abubuwa. Kuma ban Allah ya ba mu damuna mai albarka, amma kuma a hakan dai Allah ya sa jama'a sun koma gona saboda an dan samu saukin ita wannan harkar ta tsaro gaskiya. So wannan abin ne ta harzika matasa suka ga cewa bari su ma su yunkuro, gwamnati ta san cewa suna nan fa. Dan yanzu din ina mai tabbatar ma da kamar da na ƙara gaya ma gwamnati gaskiya yanzu ta miƙe sosai.
Ta miƙe.
Kuma yanzu ina mai tabbatar ma da ko yanzu aka bari wallahi za a biya ma mutane mafi yawan bukatun abin da suke nema. Sai da haka kuma muna ma matasa fatan alkhairi. Mu ma idan zanga-zangar nan za a yi ta cikin lumana, dan jiya na kalli chat abin nan din da aka yi da press conference da aka yi na shugaban 'yan sanda da yamma, ya kuma ba da ya ce shi har yanzu bai san suwaye shugabannin ba, kuma ya yi alkawarin zai ba da tsaro ga duk waɗanda za su zo su yi zanga-zanga, amma suwaye ne shugabannin? Shugabannin ne ba a san su ba. Sai da haka rashin sanin to ai shi ne yanzu matasan namu ne, saboda maimakon a je a yi zanga-zanga ta lumana, a rihe ƙofa, a yi wane ne, a shigo cikin gari a ɗaga kwalaye, a yi lafiya a koma lafiya, gobe ma a sake hitowa lafiya a koma lafiya, jami'an tsaro na bin su ana zanne lafiya.
Kila suna gudun kada su bayyana sunansu kuma a je a kame su.
To abin duk ya wuce gona da iri. Wani duk ba haka ne yake ba. Yanzu wani mutane da yawa sun je sun hango shagunan da ana ba da dama gobe da to za su je su balle shagunan mutane ne. To kaji su ma abin da ya sa shugabannin suka ki fitowa su nuna kansu, saboda bai yiwa ka zo ka ne shugaba tun da kai ma baka da control din da mutanen da ka tara su zo ka ce wai ka su je su balle gaban ka ma suna iya zuwa su balle kuma gwamnati ba da sani kai sai kai je kai requesting ka je ka shu. Kaga ministan Abuja ya ce an rubuta mashi takarda, an kai mai takarda musamman, amma babu letter headed ba komi, an rubuta ana neman Eagle Square ya ba da Eagle. To ya ce to wa zai ma approving? Wanda duk suke san ya zo ya gansu su san cewa shi ya san cewa su ne suka yi requesting, kuma zai rubuta ya ba su su je su yi gani, amma in sun tabbatar ba za su yi barna ba, kuma yana son sun suwaye. To har yanzu sun ki nuna kansu.
To yanzu da misali a nan kana ganin cewa za a yi cewa har yanzu guri bai kurewa ita kanta gwamnatin ba domin a kai ga wato samun sulhu dai, tunda yawancin mutane suna ganin cewa zanga-zangan ne ya kamata a ce kada a yin, domin kila ba mamaki idan an dage sai an yi tan ba a san abin da zai faru ba. Da haka dukkan abin da a dai kawo mafita don a ga cewa ba a yin ba. Amma dai wasu na ganin kuma tun da aka kai ga wannan matsayin Ba mu dai san abin da zai fito ba a wannan zaman da majalisa suke, tunda har yanzu ana saurari. Kana ganin za a yi cewa guri bai kure ba har yanzu domin a daƙile wannan abu, ko kuwa kana ganin guri ya riga ya kure, sai dai a ɗauki kuma sauran matakai dan dai a daƙile wasu fitinu?
To a Malam Aminu, idan ka kalli wannan tsarin zanga-zangar nan da ake so a yi, ba irin zanga-zangar da ka sani ba ne, ba kuma irin zanga-zangar da ka ni ɗin nan na yi zanga-zanga a ƙasar nan. Na bi an yi zanga-zanga da ni sau ɗaya, sau biyu, sau uku, amma mun san Aminu Ɗahiru shine shugaban wannan zanga-zangar. A yi na lokacin Adam Oshiomhole, a yi na su Buhari, a yi na su Atiku nan, A yi na shi Bola Tinubu.
Shi kan shi shugaban.
Amma idan zaka kama, ka san Bola Tinubu yana da hannu, don sun yarda su ne shugabanni.
A wannan lokacin.
A yi na ma lokacin su Ojukwu 2003, da Ojukwu da Buhari. Nan aka zo aka yi ta mana tear gas a ƙarƙashin gadar Mabushi nan a wannan lokacin.
Ba ta lumana kuka yi ba ne?
Ta lumana ne, amma kai ka sani ai. Wani lokaci ana gwada maka ƙarfinka. To duka irin wa'annan abubuwan muka yi da su marigayi Balarabe Musa, tsohon gwamnan jihar Kaduna. To amma idan ka duba a nan yanzu nan, idan an ce waye ne, ai injiniya ya faɗa yanzu nan. An ce ku zo, an ce babu mutum. To fatalwa ce za ta jagoranci zanga-zanga, Alhaji Ɗahiru? Ai abin da muke son ka gane shine za a yi ko ba za a yi ba, wanda suke son su yi, sun yi kwanto ne domin za su yi barna. A nan garin akwai hotel-hotel ɗin da aka dinga kama mutane ana fito da su, wasu ma har da makamai. In advance suka zo tun satin da ya wuce. Don ka gane cewar abin da ake so a yi ba shine kake tunani ba. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da yake akwai shine gaskiyar magana, matasa da talakawan Najeriya sun fusata. Ai rigimar ba wai na matasa ba ne, na talakawa ne. Sun fusata fiye da yadda kake tunani, domin mutane suna jin abin da suke ji. A ƙasar nan an waye gari akwai inda na sani a jiha, kai jihar Yobe, sai an haka me take da suna ramin tururuwa ake samun abin da ake ci. Mata suna sheƙa ƙasa da shauransu su fidda hatsi su bambanta. To idan ko an kai ga wannan abin, ya ilahil alamina, kai ba za ka ga yadda mutane za su fusata ba. To amma abin da muke magana, ai ɗazu na saurari wannan yana wata magana, Donald Trump. Ban san ingancinta ba, amma yana faɗin cewar shi yana tausayawa waye shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya kamata ya koma ya zauna ya tabbatar ya duba akwai tallafi akan harkan fetur ya sa, ya kuma harkan abinci da makamantansu. Ya dai zano wasu abubuwa da yawa. Ya ce idan ya yi wannan ya fita da harkan wannan ƙungiyar lamunin nan na duniya IMF, ya ce ba za ta haifar mishi ɗa mai ido ba. Ɗazun nan nake ganin wannan abin nan. To idan kuma wannan jawabin ya tabbata, Donald Trump ya yi wannan magana, ya ce domin yana tare yana jin kuma rashin daɗi da ciwon da talakawan Najeriya ko da al'ummar Najeriya suke ɗanɗana a wannan harkan. Idan kuma gaskiya ne, ina son ka gane cewar duk abin harkan da ƙungiyar lamuni ta taɓa kawowa wata ƙasa a duniya, babu wata ƙasa da ta tsere ta yi wani abin a zo a gani don kanta domin ci gaba. Idan kuma haka ne, ina son ka gane cewar dole ne 'yan Najeriya da shugabanninsu da su zauna cikin hayyacinsu. Misali, akwai wasu wanda suka zauna da wasu jami'an gwamnatin, wannan gwamnatin, wai sai suke faɗi me yasa ba a yi wa Buhari zanga-zanga ba a gwamnatinsa na ba. EndSARS a wata duniya aka yi? Ai EndSARS a gwamnatin Buhari ne.
Kuma har yanzu mutane na ɗaure.
dab da ma zai tafi din an yi zanga-zanga na sauyin kuɗi. Ko mun manta ne? Akwai wanda suka yi zanga-zanga kuma gwamnoni na bayan su ma. Domin abin ya kai intaha. Ya kamata ka san da wannan magana. To idan har kan ana magana kana ɗaya daga cikin shugabannin jami'an gwamnatin nan, kuma kana faɗin da an yi magana sai a ce wai to me yasa shi Buhari ba a mai zanga-zanga ba? Ai kabilanci ake so a nuna. Kuma abin takaici kai ɗan uwan Buhari ne. Misali akan irin wannan. Idan ya tabbata haka, wadda ni ina ta fatan Allah ya sa ba gaskiya ba ne, amma idan gaskiya ne to akwai abin dubawa. Shi yasa kaga wayannan mawaƙan nan, wa yake da suna wannan matashin nan?
Rara.
Abu Dauda Kahutu Rarara. Wasu kalmomin da yake faɗi, ai ba kalmomin da ilimin da ya samu ba ne, a'a, labari ne da yake ji cikin zaure ana hira irin manya-manyan falullukan Najeriya. Tunda yana da dama, shi babban mawaƙi ne kuma mutane na san shi, yana lokaci na tare da shi, yana iya shiga ya zauna a yi magana da shi da shauransu. To akwai abubuwan da idan ana yi ka gane duniya ta ba ta jin daɗi, kakan ja baya ne domin ka bar kada ka waye gari cikin wani yanayi. To abin da yake yi alamu ne kawai na wasu manyan mutane ne, hirar zancen manyan wasu mutane ne da ba sa tarayya da ko tunanin talakawa da shauransu. Ya ilahil alamina, Kwanan nan wajen Malumfashi da su Kankara na ga an tare hanyoyi. Ina jin sati 2 da suka wuce mutane sun ce an kashe musu gawawwaki na cikin daji sun kai mutum 17, an hana su su je su ɗauko. To ba wanda zai wuce yau sai an je an ɗauko wayannan gawawwakin. Ya ilal alamin, wanda suka waye gari suna wannan, ai kaga abin tausayi ne. Kuma mu mun ɗauka cewar idan kaga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ya kamata ka shafa wa naka ruwa ko ka wanke mai ruwa, wanke shi da ruwa. Wanda kamar shi wannan matashin ai ba ya ga gemun wani ne ya kama da wuta ba, naci ma ya kama.
Mm.
Dan ai mahaifiya ba wasa ba ne. Mun yi ta mai addu'o'i, mun yi ta mai kalmomi.
Gaskiya ne.
Ni mutum ko tambarin APC ne ba zai man gorin jam'iyyar APC ba. Domin gudunmawar da na ba da tunda nake in banda 2015 ban taba shiga cikin gwamnatin tarayya ba, ba na yin jam'iyya da take tsakiya. Kuma tunda jam'iyyar ta zo jam'iyya ta ce na tsinci kaina a wannan jam'iyyar, ba wani kuma ranar da zan yi a wai saboda shi zan ajiye wannan jam'iyya an koma wannan. Sai dai idan aka ci gaba da abubuwan da ake yi dama don manufa muke yi, in babu manufa sai mu ajiye, ai babu addini a cikin tsarin.
Wato kuna ga idan abubuwan suka tafi haka za sai ku bata ku canza.
Yawa, menene a ciki? Ai Ndume ya faɗi wannan maganan, me za a yi maka?
Mm. Mm.
Kai da ba kai ba wasu ba a wasu jam'iyyar daban da suke ba, me aka yi? Idan kana maganan nan shi gwamnati idan Allah zai maka zai maka ne, kuma idan zai taimake ka ciki zai maka. Wannan Nuhu Ribadu shugaban masu bayar da shawara akan harkan gwamnatin tarayya tsaro,
Kan tsaro. Mm.
Akan tsaro.
Mm.
bai taba sa wannan sunayen a kama shi ba cikin barayin gwamnatin Najeriya. Shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yana gwamnan jihar Kano, Lagos, ko ka manta ne?
Mm.
Ban manta ba, ka manta ba, duka muna raye.
Mm.
Amma tunda Allah ya ga yadda ya ga abin ya ga dama, aka zo ya rasa aikinsa, aka waye gari ma aka bashi takara a jam'iyyar da shi wannan mutumin yake da jagoranta, wato ACN, in ba mu manta ba.
Mm.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yau gashi an waye gari na hannun damansa ne tun wannan lokacin.
Mm.
So idan Allah zai yi abu zai yi, ko kana so ko baka so.
Mm.
Mu ba wani wanda muke ganin cewar zai tare mana ko zai yi mana, amma mu sani a halin da ya faru yanzu a Sudan kwana-kwanan nan muna kallo. Ka duba abin da yake faruwa a Kenya kwana-kwanan nan, ka duba kwana 6 ko 7 da suke faruwa a Bangladesh.
Mm. Ga Venezuela. Mm.
Yanzu ka duba Venezuela ranar Lahadin nan ne a Asabar aka faɗi sakamakon zaɓen.
Mm. Mm. Ake zaɓe. Mm.
Ka duba tashin tashinan da yake tasowa yanzu, kamar Asari Dokubo ne zai faɗi kalma ta hankali, kai ba za ka yadda ka faɗe ta ba.
Mm. Mm.
Mutane an ce ku zo ku yi faɗi waye ne shugabannin zanga-zanga wannan, kun ce a'a. To idan kai magana da Hassan Sardauna da injiniya da Aminu Dahiru, tunda musulmai ne, na tabbatar ba su da inda suka tsinto da aka ce maka ka fito kai ma shugaban ka bore. Saboda haka mu zanga-zanga a wurinmu haramun ne. Amma idan ka ɗauko demokaradiyya, tunda demokaradiyya ake yi, ba wani turanci da za ka yi min.
Mm.
Wannan kuma sai mu jingina wancan larabcin na bakin makari, sai mu duba idan demokaradiyya ta halalta zanga-zanga, don me yasa ba za a yi zanga-zanga ba?
Mm.
Idan kuma ta ce za a yi zanga-zanga, kai ka ce ka zo ka hau doron wani abu ka ce haramun ne, to ai demokaradiyyan ba halartacciya ba ce kenan a musulunci. Kaga sai ka karanta a huta, sai a yi abin da ya kamata. Amma ko ma menene dai abin da muke fata da mu kuma muke hangewa Najeriya, rashin zanga-zangan ya fi alheri. Wani na tabbatar man a cikin Khartoum karnuka ne da makamantansa suke cin gawawwakin mutane.
To kaji
Idan kuma ya tabbata haka, a ƙasar nan akwai aladu. Idan za ka ga alade na cin gawan mutane a Najeriya, idan Allah bai kiyaye ba aka ci gaba da wannan.
Allah ya kiyaye.
Domin barin gaya maka, ai zaɓe aka ce a jihar Kano kwanan baya. Saboda murna wannan matashin Rarara ina ya rasa gidansa, ina aka kona mai. Ai murna ne mutane suka yi overpowering murnan. Wasu kuma suna nan sun yi kwanto. Yanzu ka ga wani yaro matashi ana hira da shi dan Jos, wani Suleiman, wanda yake cewa idan suka kona nan sai su kona nan, sai su je har terminal su kona. Idan yan sanda suka harbi wani mutum ɗaya sai su koma su dinga kona police station. Kaga wannan baka san me yake cikin cikinsa ba.
To Allah da
Wanda ya bayyana kenan, wanda yake kuma ogan ɓoye baka san me zai iya gaya maka ba.
To amma injiniya, kana ganin akwai hanyoyin da za a iya bi a yanzu guri bai kure ba, wanda yake tunda wannan zanga-zanga ne da alamun cewa sai ta tabbata, da alamun za a yi ta, domin a ga cewa an samu an yi ta cikin lumana?
To, Malam Aminu, yanzu dai ba za mu iya cewa za a yi zanga-zangan nan ba ko ba za a yi ta ba. Amma kamar yadda kake hasashe, yau ana jajibirinta ne, kuma yawancin ofisoshin gwamnati, gwamnati bata dai rufe ba ta ce kada a zo aiki.
Duk da canza ana jajiberin ta ne kuma har yanzu ba mu ji wani abu da kawo.
So
Amma wasu muhimman gurare tuntun sun riga sun domin makarantu da yawa sun dakatar da jarabawa, manyan makarantu.
eh to ai duk hasashe ne, su ma suna tsammani ne saboda ba a san abin da goben za ta haifar ba.
Mm. Mm.
Ya Allah mutane za su fito, ya Allah kuma gwamnati dai ta ɗauki matakan tsaro sosai. Dan yanzu nan nake ji cewa a Kano, Katsina da sauran wurare an zuba jami'an tsaron da Wato kai kanka ma in ka hito aka ce ka hito za ka ji tsoro. Sai da me? Saboda duk gudun kada dai a zo a yi tashin tashina ne.
Amma kuma ana ganin kamar jami'an tsaron da yawanci za a ga wasu 'yan muhimman gurare ne kawai a cikin birni, tunda babu yau su da yawan da za a ce sun wadatar sun hana zanga-zanga.
Ai Malam Aminu, yawo suke ana yi ne dan a ba wane ne tsoro ake cewa, kuma ana tauna tsakuwa ne dan a ba aya tsoro.
Wato ana tauna tsakuwa a ya tsoro.
Yawa, to haka ne. Kuma ka san ai Malam Aminu, za a kwatanta ainihin mutane da yawan jami'an tsaron Najeriya ne?
Duk duniya ma inda
Yau nawa suke duka in za a bi ta wannan? Amma dai saboda ai ka san akwai makamai ne wanda dole ne, saboda wannan makamin yake sa mutane su raja'a, saboda kowa na son ran shi, ba wanda zai je mutu a matsayin wanda ba musulmi ba. Kana matsayin ka na musulmi ko kana abin da ka je ka mutu a kafiri, ka je ka tayi aikin abin nan, dole ne ka dan jawo ba kai kanka ka tsaya. Ni dai kamar da nake gayawa mutane yanzu, gwamnati an tsoratar da ita, gwamnati ta tsorata, kuma gwamnati yanzu ta ɗauki matakai sosai. Ko yanzu da yamman nan na ji wata sanarwa da shi sakataren gwamnatin jiha yake ba, ai gwamnatin tarayya yake badawa. Sun ɗanyi ya tara manema labarai, ya ɗan yi bayani da su akan cewa su ma bandits da insurgencies wurare aka suna son su shiga su farma mutane a cikin agoban su ma. Sai da haka sun samu security alert, suna gaya mutane ya kuma wani ɗin mutane da su kasu zo su raja'a su ce wai za dole sai sun zo sun yi wata zanga-zanga. Zanga-zangan nan ana neman dai mutane a zanna da su a sami dialogue, shine ainihin abin da ya dace. Ba wai a zo a yi zanga-zangar da za a zo a rusa ƙasa ba kafin a gina ta. Yanzu a kai ya yi kwatance da su Syria da su wurare da yanzu kamar Syria misali, kamar Sudan yanda Sardauna ke hidi, ai duk yanzu kayan wannan ƙasashen kayan a sake farfado da su sai an kwashi watan shekara 50 ko 100 ma kayan sake. To ana gudun abin nan kuma a zo a koma yanzu a ce an zo ana neman yanda za a samu ci gaba, kuma a ce an koma baya gaba ɗaya, kaga lamarin bai yi ba. Yanda dai gwamnati yanzu aka tsoratar da ita, gwamnati ta tsorata, to mu ba gwamnati lokaci, mu ɗibi wata 1 ko wata 2 mu ga shin gwamnati me za ta iya a cikin wannan lokacin. Kuma gwamnatin nan ina mai tabbatar ma, kaga dai yanzu kamar yadda na ce ma, ai gwamnati za ta buɗe ƙohohi ne saboda mutane su ma a samu wadatuwa, abinci ya shigo.
To amma babu ganin.
Kuma tun kayan zanga-zangar nan da ya ta yi ƙarfi sosai, an gwamnati ta ce ta buɗe ƙohohi na za ta shigo da abinci, kuma ta ba mutane dama su shigo da abinci saboda abinci ya wadata nan da wata 5 zuwa wata 6. To amma kamar yadda na gaya ma, ita gwamnati su wancan da aka ba dama su tsare ƙohohin su kuma ba a je aka gaya masu cewa an buɗe musu ƙohohi ba, jama'a su shiga su ko sayar da suke so. So kamar jiya ma na tambaya a Katsina yanzu nawa buhun shinkafa, an gaya min naira 93. So kaga forin kenan. Ita kuma irin yan gida daga nan ana saida 70, 75, 70 da wani abu. To kaga kusan takwatankwacin nan din. Nan din ma duka forin din bata wuce za ta kai 100,000. To 100,000 yanzu ba kowa rabinta ma baka da shi. Mutane da yawa ba su da shi. A kasa ta kashi uku ma wani bai iya sayan kashi ɗaya. Kai mudu ma yanzu sai an yi da gaske wani zai siya. Sai da halin babu. Kuma amma yanzu ita gwamnatin ta ɗauki matakai na farfado da abubuwa da daban-daban. Su mai ne, su abincin ne, su wane ne. Kuma kamar yadda na gaya ma mutane yanzu an koma gona an yi noma kayan muna neman, muna roƙon Ubangiji Allah ba mu damuna mai albarka. So kuma su jama'a ya kamata in ma zanga-zanga za a yi, kamar yadda duk wanda ya bari ya je taɓa kayan mutane to zai kuka da kanshi. Allah subhanahu wa ta'ala ma ba ƙyale shi. Sannan kuma gwamnati in ta kama shi wallahi zai ji jiki ne. So da za a hito a zanga-zanga ta lumana kamar yadda na gaya ma, mu ma muna goyon ba za mu hito a zo a zanna, kuma dole a tsare shugabanni a ce ga shugaba, dan ba yanda za a yi. Mu musulunci bai ba mu dama mutum biyu uku dole sai an sa shugaba. To bai yiwuwa a ce an zo an taho zanga-zanga a ce ba shugaba, kawai mutane ne kara ba za su zo su zanga-zanga. To ai ka san ba duka kowa zai lamunci wannan abun ba, ita kanta gwamnati ba za ta lamunta ba. Sai da haka ina mai tabbatar ma duk wanda ta kama dole ne ya abin nan sai zai shiga taitayin shi tsakanin da Allah. Kaga kamar yadda aka EndSARS, ai an san misali akwai wanda suka ɗauki nauyinta. Ita ma wannan ɗin ko yanzu ina mai tabbatar ma da gwamnati ta san akwai wanda suke ɗaukar nauyin wannan ɗin. Su wane ne ba za ta hito ba, amma idan ta ga abin ya tsamari ai dole za a zakulo su. Amma dai muna roƙon Allah ya sa in ma zanga-zanga za a yi ta, a yi ta ta lumana, a yi lafiya, a gama lafiya, kowa koma gidan shi lafiya. Gwamnati kuma ta ɗauki matakin da zai kawo ci gaban al'umma gaba ɗaya, kuma mutane su hita daga cikin wannan ƙangi na yunwa da ake fama da shi.
To ina ganin da cewa lokacin hararen mu Salisu Sardauna ba za mu baka 'yan mintuna 2 ko 3 sai mu ji irin shawara ta ƙarshe da zaka baiwa kowane ɓangarori.
Domin dai a ga cewa wannan zanga-zanga ta kasance cikin lumana.
To, na farko dai babu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Kuma sannan su ma shugabanni wannan ya zama izina a kansu. Allah na tabbatar da shugabanci idan da adalci ko da kafirci, amma bai tabbatar da shugabanci idan da zalunci ko da musulunci.
Gaskiya.
Yawancin shugabannin da suka yi suna da shauransu a tarihi, Allah yana barinsu ne saboda suna da adalci. Ɗauki misali Fir'auna. Kai ka san cewar saboda yana ciyarwa yana kuma kula da uwarsa, sai da ya ɗau shekara 40 kafin a yi nasara a kan shi. Sannan a lokuta da yawa ka duba mutanen da suke ciyarwa a ƙasar nan, idan ka duba yadda suke rayuwa za ka sha mamaki, za su burge ka. Ina son ka san da cewar wannan abin ya fi ma shafan musulmanmu wanda Allah ya musu dama, ya ba su dama, tajirai. Wallahi yawancinsu, ban ce duka ba, amma majority ba sa fitar da zakkan da Ubangiji ya ɗora musu a kai. Kuma zakka ana fidda ita ne saboda abu ɗaya, saboda ya zamanto an rage talauci. To idan ko za a rage talauci, idan an fidda zakkan, in aka gaya maka yawan kuɗaɗen da za a samu, tiriliyoyi da za a bani a baka, injiniya da ya fi ƙarfin wannan. Amma ina tabbatar maka ni da kai za mu sha yau. Saboda haka muna fatan a matasa su yi wa kansu faɗa, su kalli abin da ya faru a Libya, a Syria, a Sudan kwana-kwanan nan, a Kenya, a Bangladesh, a Venezuela yanzu da makamantansu. Kada su yadda da wannan turancin da mutane ke faɗi. Da zaran ta lalace, kai ɗin ma da kake wannan a gaban ka za a fito da ko matanka ko 'ya'yanka a yi musu fyaɗe ko wani makamantan irin wannan.
Wallahi.
Wanda kuma muna fatan Allah ba zai bar wannan abin ya faru ba.
Da ba gwamnati.
Idan dai Allah da muke bauta nan shine, to Allah ba zai bar hakan ya faru ba.
Insha Allah. In Allah ya yarda.
Kuma muna sa ran wannan addu'o'in da muke yi, ai mun an fara kunutu da sauransu. Daidai da su shugabanni, idan azzalumai ne Allah sai mana maganin su. Amma abin da muke so, Allah ya shirye su idan masu shiryewa ne, kuma idan ba za mu su shiryu ba, to Allah ga ka ga su, kai ka san yadda za ka yi da su. Amma muna fatan Allah ya raba yaro da yari, kada ya sa wannan dalilin wannan zanga-zangan gwamnatin Najeriya ta yi faduwar dan butan dan tasha.
Allah kyauta. To jama'a masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana, a madadin shi Hassan Sardauna wanda ya ba da shawara ta ƙarshe. Sai kuma Habib ga injiniya Habib Garba Malumfashi wanda shi ma ya ba da nashi gudunmuwa mai yawa a cikin wannan shiri. Da haka malamai muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Masha Allah.
To amma da sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Dashiru na shirya na gabatar nake cewa mu kwana lafiya.